A gaggauce, Iran ta miƙa martaninta ga Pakistan kan tayin tsagaita wuta na kwanaki 45 da Amurka ta gabatar. A cewar IRNA, Iran ta ƙi amincewa da tsagaita wuta na wucin gadi kamar yadda ta yi a baya, sannan ta gabatar da waɗannan buƙatu. Na farko, a kawo ƙarshen yaƙin na dindindin a dukkan yankunan Gabas ta Tsakiya, ciki har da Lebanon da Gaza, tare da cikakken tabbaci. Haka kuma a rushe dukkan sansanonin sojin Amurka da ke yankin Tekun Fasha. A kafa sabuwar yarjejeniyar zirga-zirga ta ruwa da za ta amince Iran na da iko da mashigar Hormuz, tare da ba ta damar karɓar kuɗin wucewa. A ɗage dukkan takunkumin tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Iran. Haka kuma, a amince da haƙƙin Iran na sarrafa uranium don zaman lafiyarta, kamar yadda dokokin NPT da Majalisar Ɗinkin Duniya suka tanada. A biya Iran diyya kan asarar tattalin arzikin da ta yi sakamakon yaƙin. Haɗa rahoto, Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini.